Don haka Manu ɗarmin kai ne na ma toshi nan gidan Hali Kwastan.
Wato duk hujjojin ga da ya kawo, kai duk baka yadda da su ba. Ai za mu koma ɓangare ne, tsaya, za mu Za mu koma, amma abin da nake son in tambaye ka a nan shine, shin ka yadda
yadda ba.
Oh, Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.
Da ya kashe su Sokoto?
Ha, ni ban san wallahi radda ya kashe Lawali ba. Ni ban san radda ya kashe wallahi Yawo ba. Amma na san ya kashe Una, gaskiya na dan Bagega. Na san ya kashe Aure Argungu, an ka hana mai faɗuwa. Kuma bai kasai ba, don ba in ya faɗi ya zama kashi. In bai faɗi ba, bai zama kashi ba. Wanga na san ya kashe su, waɗanga su na san ya kashe su.
Ka yi magana cewa ya kashe su, su ma sun kasai. Akwai kalubalen da ya jefa muku ku duka 'yan Jamus ɗin Najeriya da na duk duniya baki ɗaya, ya ce shi tun da ya ka dambe ba a taɓa samun mutum guda ya mai kisa biyu ba.
To ya za a yi a yi mai kisa biyu?
Ba a to mista nan Sokoton ba a yi mai?
Akwai.
Mi a dalilin?
To ya kashe ka bukur bukur, ya ɗauki kaya tsere, ina ga wurin rama. Akwai wanda ya kasa ba su koma haɗuwa ba har yau. Ya za a yi rama? Ba ni gani, bai gani nai. Kuma ya kama ka dambe ya kashe ka, ka to ka ba shi wansa ya ce bai yi. Ya za a gane, ya za mu gane zarumi na? Kuma duk duniyar Sokoto daga kallon dambe, inda dan kallon Sokoto da Tambola, an ka tashi an ka koma Mahota, mun ka sake mun ka dawo gidan Ƙuriya, mun ka sake mun ka koma wurin yan doya, mun ka tashi mun ka dawo stadium. Dambe ya lalace ya komo gandu. Duk wuraren garin lisa na dambe shi huɗu inda ya kashe wani an ka bi ɗaya wansa ya bai.
Mana NPC, ka hin waggar ƙalubale da ya maka ta biyu, bari mu koma ta farko da ya yi. Ai kaji ya ce ka lisa ka buge wani, ka buge wani, ka buge wani, amma duk Sakkwato ka buge shi. Faɗa mai waɗanda ka buge Maiduguri da Lagos da Katsina da Dutsen Ma da Funtuwa da sauransu in kayi.
To amma nan inda muka ga hirar, Al'amin, ai ka yi mini tambaya. Tambayar da ka yi mini, kacce mini a in faɗa mahali waɗanda na kasa nan Sokoto. Kaga ai baka bincike ni inda na kashi wani ko na kashi wani na kashi Eh, don haka ka gani nan Sokoto ya ji gwargwado dai waɗanda na ɗan tuntuɓa, waɗanda na ɗan faɗa kaɗan daga cikin waɗannan kasa nan Sokoto.
Gaskiya ne, haka yake. Wai ba su kenan ba?
A'a.
Ina ka kashe Audu na Bulge?
Audu na Bulke na ka sai Sokoto, na ka sai Tambuwal.
Gaba ki fa?
Audu Gabaki na ka sai nan cikin garin Sokoto, kisa biyu ma nan cikin garin Sokoto.
To.
Eh.
To kisa biyu, to shikenan. Wa'in waɗanne ka dawa dawa ka kasa waje?
To kaga na farko Alin Mara, na kashe shi a garin Katsina.
Kana ji hali.
Na kashe Alin Mara a garin Katsina. Sannan bayan haka nan na yi dambe Katsina, na kashe Alin Mara. Bayan haka nan na yi dambe Kano, Goron Dutse. Mun yi dambe da Shehu Mai Ragga lokacin da ya koma kudu, na kashe shi a Kano, Goron Dutse. Sannan na yi dambe Ibadan, na kashe, na koma maimaita kashe Inuwa a Ibadan.
Garin Ibadan,
Tabbas na kashe Shehu Mai Ragga.
Shi ma nan Ibadan?
A Shehu Mai Ragga. Na kashi wannan Shehu na Mai Rama.
Shehu na Mai Rama.
Eh, na kashi Dan Wanzan Babba, Dan Wanzan Babba.
Na gane.
Mun yi dambe da Mai Buje nan Ibadan. Mun ka dawo Makwa, mun yi dambe da Lawali nan Makwa. Na kashi Balantarasa Kwantagora. Na kashi wannan Yawuri. Ga sunan dai abubuwa an da abubuwa sun kama abu ya ɗauki lokaci mai tsawo, dole kamance da wasu abubuwa. Amma bai yiwa a ce min ɗan damben gida, saboda duk Najeriya gwargwado inda aka dambe, babu garin da ban zo na dambe ba.
Akwai ɗan damben da ake magana ka kasa ƙauyen Mako ne ko Tanko na Warari yake ko to?
Sale Makondo.
Sale Makondo.
Eh.
Duk cikin 'yan Jamus ɗin ina ko ba ko ya akili ko bai
A'a, to bai san ko, ban san ko ya san shi ba. Sale Makondo Jamus na, kuma na kashe shi. Ban sani ba ko shi hali ya san shi. Eh.
Kalubale na biyu da ya yi maka, Alhaji.
Sannan ni ka sani, Al'amin, ga lalurar dambe, a ce min dan damben gida, wai a ce in na hito dambe, in na to na yi dambe guda in koma gida, ba gaskiya na ba.
Mi a hujjarka?
Abinda a hujjata, Dambe in na hito gida, wallahi ni tun da tsoho na ya ce mini, "Wani, na baka dama," an dai nemi na faɗa maka tun farko, sai na firamare na ƙare, na je secondary, na ƙare secondary school. Bayan na ƙare, na to nemi aiki, ban samu ba. Daga nan sai na ɗauki sana'ar dambe, na ce dambe nika so. Yan uwana sun ka taru sun ka ce ba su buƙatar dambe gare ni. Na ce a ina son dambe. Mahaifina ya ga abin bai yiwa, ce, "Kai wani, dambe haka so, kowa ya ƙyale shi, ta yi Allah shi baka sa'a." Da shi da mahaifiyata gaba ɗaya sun ce mi Allah shi bani sa'a. Da na hito kuma na samu ɗaurin gindi. Na faɗa maka akwai Wambai Galaujin Gwandu, gwargwado ya ɗauki lalurar iyalina. Akwai Bello Zaki Digi, akwai Alhaji Muhammadu MGD, akwai Inabo Faruku Inabo, PA na gwamna, former gwamna jihar Kebbi.
Na gane Faruku.
Faruku Inabo.
Mai gidanmu ne.
Yau kaga da waɗanga mutane wallahi sun ɗauki nauyi na. In na bar gida sai in shekara har da watanni, wallahi ƙawata bar to Digi ba, ina wurin yawon dambe. Amma Sokoto ta hi zamowa gida gare ni, don nan nake da ɗaki wanda a famanan zamana shi kai. Alhaji Bello Mai Hura shi ka biya min ɗaki.
To da ya ce in ka koma gidan ma bukul bukul noma haka zuwa yi, kai baka noma?
Wallahi ko dan lokacin nake dambe, wallahi ko bunga wallahi ban taɓa yi ba. Bakin sana'a ta wallahi dambe.
Bakin sana'a ka dambe.
Ita nika yawon yi dare da rana, bakin aiki na kenan.
Dawa dawa ka buge Sokoto sun ka zo neman honsa, ka buge su yau gobe sun ka baka, tunda ya ce baka ba da honsa?
A'a, ai duk wanda na kasa in ban da Ya'u, Ya'u da na kasai, don shi kashin da na yi mai shi in bai sani ba, shi Ya'u ya sani, ko kuma waɗanda sun ka kalli damben mu da shi sun sani. Abin mamaki ya zama mai, don tunani a ana an kai ma ni buge shi. Don ko ce mai ni da kai naka zo an ce mai Ya'u mutai dan bai ce abokina wansa ta dai ni adda abi ta don haka bari. Sannan nan bai buƙatar ta, wallahi bai buƙatar ta.
To hali ya tsokano abin da bai iya yau kam.
Wallahi shi bai ko bai datta.
To cikin su akwai wanda ya taba neman honsa ka buge shi gobe ya nemi honsa?
Dan ta gaye nan Sokoto na kasai, amma kamin in kasai ya yi min kashin wawa, ya yi min kashin wawa, don hannuna na mai naɗi shi ya zo ya dawa.
Ni dawo ga tambaya ta, akwai wanda ka buge ya nemi honsa cikin yan Jamus? Kamar ka buge shi gobe ya nemi honsa?
A kware.
Dawa dawa ne?
Duk waɗanda da na kasa sauransu duk ba an nemi fansa.
Misa baka ba?
A'a, akwai wanda na wa kashi cikin su, akwai wanda na kashi 14.
Wane na?
13, Balantarasa kisa 13 ne mai damben mu 14. In ko ban ba da wansa ba ya mai kashi 13.
Wannan gaskiya ne.
Sa'idu Dan Goronyo kisa biyu ne mai, ya yi mini guda.
Wa fara buge wani cikin ku?
Shi ya fara buge ni.
Na'am.
Shi ya fara buge ni.
Ya baka fansa.
Kuma na zo na nemi fansa, ya bani, ni buge shi. Don da ya buge ni, ran nan da ya buge ni, ran nan ban kwana Sokoto ba, wallahi gida ni kwana. Na tai gida, na dawowa shi gari, da dawowa na ce mai, "Wani daure ba ni fansa." Ya ce ni, "A wallahi ni ban dambe da kai." Mutane sun ka ce, "A wallahi ko mutu dan iskan ga ya tai gida. Tun da ya tai gida, wallahi ko ya dambe da shi babu daɗi." Ranar ba mu yi dambe ba, washe gari dan mutu ya ɗauki kiɗi na, shi kuma Musa Dan Gulbi ya ɗauki kiɗi ne, an ka zaka an ka haɗa mu. Ni koro shi na kawo shi na inda ya kasa na kasai wallahi.
Alhaji Hali, duk wani ƙalubale da kawwa ma na NPC babu wanda bai ansa ba.
Wallahi ni ban ga ya amshi ko guda ba.
Ni a dalilin ka?
To waɗanda yake zabure zabure ma ya kasa.
Na'am.
Waɗanga da lisawa kare na kashe ragon layya.
Misa kace? Misa kace haka rana?
Kare na kashe ragon layya.
Ya wuce ka ai ko.
Duk wanda ya kasa cikin su, sadda ya kashe su, ko ƙarhi ne bai ɗaya da su, don duk sun ƙare lokaci ga dambe. Don shi ya san Ya'u da ya kasa, ya san ƙadarar dambe ta sa kashe Ya'u, don ko da ya to Ya'u babu rabi nai. Sannan ba Manu ba, duk wanda ka sani Gurumada babu wanda Ya'u bai iya kashewa. Mai gida ne, in ba mai gida ne ba ya hishi dambe, ya san wanda abalan bako shi, ko shi na tsoron dambe da Ya'u. Amma da dambe ya lalace, Ya'u ya to garin ga wata 3 ya kai bai kashe kowa ba. Namu na dan Jamus na.
Wai lokacin ne ya san ma
Ya kashe kare, ya kashe rago layya, a abin kuri garai.
To Lawalin Kagara shi ma ya lalace ko da Manu ya kashe shi?
Tambayi ni ga ni gashi dai kashe Lawalin Kagara. Tambayi shi ya yi dambe da Lawali sau biyu ko sau uku. Wallahi duk wanda a Gurmada mai dambe da Lawali, matuƙa ya dambe biyu da Lawali sai ya faɗi. Ya san haka, ni na san haka, mu ja ra'ayi, mu ɗebe ra'ayi. Ya faɗa ma haka, ƙarya na faɗi.
Mi an magana ka?
To wallahi, wallahi, Allah adda suna, wallahi mun yi dambe da Lawali ya kai so biyar ko so bakwai ma. Bayan na mai kisa biyu, mun yi dambe da shi Kwantagora, ba kisa. Mun yi dambe da shi Makera, ba kisa. Mun yi dambe da shi Birnin Kebbi, ba kisa. Ka fahimta? Mun kashi na biyu da nan na kasai kashi ɗaya, na kasai Aliru kashi guda.
To akwai wani yaro na ƙauyen Kwankwaso, mi sunan garin nan, ya ce kuma an kun yi can ya kaka ci Lawali gaba ne.
Wani ƙauye?
To subhanallah, wani yaro dawa ne aka ce mai Birnin Kebbi. To mu wuce dai wannan.
Wara.
Ba Wara ba. Ƙauyen wajen Neja Nejan nan, ƙauyen Kwankwaso ne, wani gari wajajen wurin nan, na manci sun.
Sabon Hegi.
Ba Sabon Hegi ba ne. Tsohon wurin dambe ne. Ba wai na yanzu ba ne, tsohon wuri ne.
Kuma Aminu, don Allah ka karkato da ni ya tabbatun ya tabbatun don Allah manu.
To na hita batu ne, yayi magana.
In da ya ce ya kashe Lawali, ya kashe Lawali. Sai da lisa wadan Bishir da wanda ya da Lawali babu kasa. Ka fahimta? Duk da ni guda ma ni sani wanda ya kwadi ya yi mai. Ka fahimta?
Na fahimce ka.
Duk saura ka gane cewa bai iya mai komi da ru'u bai kai mai tare da kama mai yan gurma da kai da waɗanda da lisa masu gidaje ne. Saboda duk zarun ta ɗan gurma daga dambe. Zarun ta ta mutum biyar na ko huɗu.
To.
Walo Alhaji Roro mai wake. Walo Haji Dan Zama mahoci. Walo wani mutum na wanda annan ga wani nama ni san shi. Tare da duk su ka da Alhaji Bala Shagari. Su an waɗanda ka kama maguna ma da gundumin shi annabi ya gare su. Su ka kamawa a kashe wanda aka so. Gurmaɗa. Duk wanda galaba da ka gani yayi. Yayi ta na sadda waɗanga mutanen suke wurin.
Wai kai kana ganin ba duk da waɗannan mutane ba wai bai iya
Dibona inda ba nan na an kai damben ba da shi. Wala bai nasara ga da yadda Allah. Abin da ya sa wato Aminu, akwai ru'uba wadda aka samu rayuwa ga mutum. Duk mun kai faɗa da kai kabban kashi. Mun ka komai gobe kabban kashi an sami ru'uba. Duk zata zantuwa ganin zan yi kashi za ka bani. Ka banci zata. To don haka duk ɗan kallon damben Jamus an samu ru'uba akan waɗanda mutane da su gundumi. Koyo shi abin suka kallo yan an kai da yan gurmaɗa, yan gurmaɗa na su nasara. Shi ko Allah ya da duk ka ɗauke shi kai zai ba sa'a, kai zai ba. In ka ɗauki wani zai ba sa'a, shi zai ba. Ai shi yasa tare da wannan abin suka rinjaye yan gurmaɗa.
Hali bari mu yi ma mana NPC adalci. Tun da ka ce waɗannan duk da ya buge rubabbu na. Missa wari ne da kuke da su sun ka kasa buge shi.
Ina to ya tsaya an gane bale a buge shi. Ca ya yi shekara nawa ya ce ya waɗi ya kai Sakkwato? Shekara nawa ya ce ya kai garin ga?
Yana daɗewa da ya ce ya yi zama Sokoto bisa ga ko'ina.
To baki ne nan shekara ya kai. To iyaka ta in sa ta waye na magama huɗu. In an ƙara abin da aka yi da mara ci gidan nan ina ka zuwa? Shina nan su azuwa ka ɗauka jikunoni su yi Ibadan. Yanzu ɗan gero ba ɗan dambe na ba. To mi ya taɓuka?
Shi ma ɗan geron ki baka yadda.
Misali mi ya taɓuka? Yanzu Ali Zuma sun tafi Ibadan ya yi dambe da ɗan tagaye, ɗan tagaye ya kashe shi. Kana da hoto, ina da hoto. Ka fahimta? Ali Zuma ya yi dambe da Jafaru Legas gidan Alin Wata, ya kashe Jafaru, ya kashe shi. Sun koma dambe babu kisa. Kana da hoto, ina da hoto. Ka fahimce ni. In konan kusa kusa an tafi dambe Katsina State, su taka lahiya su balan bakoshi an yo dambe sun yo kisa. Ka fahimta? Wulli ma da adda ba mai kama da Manu, duk da wulli dan damben gida na shi da Manu ba wani rinjaye sun kai ba, rinjayen su Sakkwato yake. Shi ya sani mai adalci kuma ya faɗi gaskiya, ya ja ya rai ne, ya ja ra'ayi ne.
Wai duk lokacin da tsaya Tsaya, duk lokacin gada aka ta rigiman nan ana zuwa Katsina ana bubbuge abin nan ana suna yawon nan, kai kana ina?
Gidana.
A'a, bari ya ba da ansa da kai ne.
Ce shi baka hoto ne na kisan Lagos da kisan Ibadan. Amma ni in tashi ina maƙiyan Ali Zuma in kawo hotuna ne na kisa ne da Lagos da Ibadan, in kawo na Takala, in kawo na Ruwa, in kawo na Bala. Ka fahimta?
Amma babu na mana.
Amma ina nashi? Kuma ina sanarwa ga mutanen jihar Sokoto, yan kallon dambe waɗanda adda hotunan Manu guda uku ɗai nika so, kisa ne na Lagos da Kano, a kawo min su. Ko kawo ina ba shi 50,000. Ko shi in yana da ya aje shi kawo.
Za ka ba shi 50,000?
Shi kawo.
To duk wanda ke da hoto na kisa uku da Manu NPC ya yi ba Sokoto ba, ko Legas, ko Katsina, ko Kano, ko Maiduguri, ko Dutsen Ma, ko Funtuwa, ko Malumfashi, kai hadda nan ma makwabtanmu Birnin Kebbi. To ya kawo, da yake ba a sa Birnin Kebbi tun da gidan Manu NPC ce, ba a sa ta ciki, an cire Birnin Kebbi. Eh, har Gusau dai da Gusau. To tsaya. Manu NPC. Wai da Allah misa in ana nuno damben Lagos ko na Katsina akwai kasusuwa, misa ba a ganin ka ciki?
Alhamdulillahi, waɗanga mutanen da suka lisahi ko da suka magana cewa ana kawo hoto ana mina na ana mina na, ko da su na riga su barin dambe ai. Ko da waɗanga abubuwan da suka faru, ni na riga na bar dambe.
Lokacin da an kai Katsina State kan baka bar dambe ba, Manu?
A'a, ni ce lokacin da duk suka ƙoƙarin biɗan waɗanga hotunan, ka fahimta, ni na bar dambe wannan lokacin.
Wace shekara ka bar dambe, in ji hali?
Shekara ina yanzu akalla na kai shekara ta kai 22 da rabona da dambe, barin dambe.
90 nawa ko 20 nawa? 90 nawa ko 20 nawa ya bari?
90 nawa ka bari in kana tun da kai dai dan boko haki, kana da record, na sani tabbas, don na ga makarantar ka, na je hadigi, na ga makarantar ka inda haka koyarwa har yanzu. Rubutun kwanan wata gare ka ba bakon abu bana.
Haka na ina iya tunawa.
90.
Kaga ina ganin zai kai 98 lokacin da bar dambe.
1998.
1998, don 1994 mun kai damben kohi. Bayan mun ƙara damben kohi, shekara 4 bayan wannan lokacin abarin dambe ya ni koma wurin kasuwanci na.
Koma wurin.
Bayan na bar wurin kasuwancin, na dawo na kama aikin gwamnati.
Yanzu ana son a samu hotunan ka da kai yi dambe waje, ana samun su na wannan lokaci ko da kai dambe ba a hoto?
Eh, ana hoto.
Don Allah ƙyale shi. Da dambe ne 94 da ya kashe mai kihi, ya yi ta gida, wala gargaɗi an kai mai, an ka faɗa mai, wala damben ga ya zama ma aya, wallahi in ka koma dambe na kasa kaza a yi Sakkwato. Ya sa abin da aka shirya mana shi sa ne kama kai dai dubaru ɗaya ka iya to gidan dambe shi tuɓe bai taron kowa idan dai ka a ce bai ya ƙara ya samu abin da ya ce, ya ɗan ƙara lokaci sai ce ya aje. Da ma mallami na ya karatu ba jahili na wanda ya ci gaba da haka ta addini, ka yadda da haka nan don Allah ya kama mu wace, ka yadda da haka nan na ba wani abu ba.
Ka yadda?
Ya zan yadda tun da
Ga waya, Aminu, a ɗauko a buɗe YouTube, a rubuta damben Ali Zuma, a rubuta na Takalaya, a rubuta na Ɗan Saina, a rubuta na Balan Bakoshi, a rubuta na Lawalin Kagara, a rubuta na Balaji kan Bawan Tarasa, a rubuta kai duk, a rubuta na Manu NPC. Na rance da Allah sai an ɗauko na kowa, ba a ɗauko na shi. Kuma na rance da Allah in aka ɗauko dambe ne bayan na kohi, wallahi na ba shi wayar ga bancin dambe ne da kashe baki, wallahi an ɗauko dambe ne na ba shi waya ga 50,000 kuma ya ƙara shi ga mota.
To hadda dambe ne da Garba na wani kan an gani ka za ka ba da 50?
To game Garba na wani ka ba An kai ba.
Ai sun yi dambe. Shi ma nun Garba na wani ka buge shi.
Billahi allazi la ilaha illa gabana an kai shi na antifo wuya wuya ta sa an karaba koyi.
Shin ka tambaye shi, Garba na wani ka kashe ne yayi kwanan mu 4, kwanan mu 4 har ni 5 muna dambe, mu biyu ne ka tubiya, mu biyu ne ka tubiya, babu wani wanda ka tubiya daga ni sai Garba na wani ka tubiya. Tun karhe 5 muka fara sai kusan karhe 7 lokacin tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na rance da Allah da sanda sun ka fara dambe da Garba har sun ka kare an karɓa musu koyi tare da ni kuma.